Da gobara da maciji da talaka, kisa shine daidai da su.
Yanzu Alhaji yana ina? Ya kamata mu je mu taimake.
Dakata!
Idan na rasa aikin nan, kai kanka ka san me zan iya aikatawa. Wallahi azimu na san ɗaure ni za a yi.
Kar ka ɗauki wannan matakin, oga.
Zan iya yin abin da ya baka in dai akan bikin duniya ne, domin bikin duniya a nan ake yin sa kuma a nan ake gama shi. Idan ka zan yi abin da ya kamata.
Sanin gobe da haihuwa ko rashinta daga Allah ne. Ai Rabu ne ke ba data in yayi nufi ne. Ya jarabce ki da cuta gare shi, to miƙa buƙata. Shi za ya yaye miki.
Yanzu shikenan, saboda ni ba ni da lafiya kake wulaƙanta ni, kake tozarta ni haka?
Ni ba na wulaƙanta ɗan adam, ba kuma zan fara akan ki ba. Amma dole ne kai na mafita.
Wani irin mafita?
Aure nake nema.
Aure?
Duk faɗin duniya mazan ga nan an taso daga masallaci kamar an taso fari daga gona, ta rasa wanda za ta so sai talaka.
Kin ga kenan kina shan maganin ki, ni kuma ina cin amarci na.
Sanin gobe.
Wai Abbas, me kake a ƙofar gidan nan? Ba wangan magana ni da kai ba?
Ba me ke nufi da ni ne?
Yanzu dan Allah Abbas, tsabar cin amana. Ƙawata ce fa Asma'u.
Ko dan ko ina so in auri kawar matata shi ne ci amana?
Ka farka da wani mafarkin da kake Abbas, ba zan taɓa auren ka ba.
Ki ta zama dai a wahala, idan kuma kina kiran wahala to wahala za ta riske ki. Wallahi za ki haƙuri ki tafi gidanku ki riski wahalan ba a nan gidan ba. Tashi dala, shiga ciki dala.
Da wani ne irin wannan kalmar akan abin da nake so, tabbas da sai ya fahimci kuskurensa.
Ba na fatan daga wannan ranar, kuma idan ina da yadda zan yi sai na sayar da na yi na raba wannan mu'amalar taku.
Malam Sani! Talaka banza, talakan wofi.
Da talaka da mai kuɗi duk na Allah ne.
Kashe su ake.
Kai kan kan. Ni dan halak ne, kuma duk ɗana halak yana kishin mahaifinsa. Don haka ina kishin mahaifi. Baba, baba ne shi kadai wallahi ya rage mu. Don Allah ka taimake ni Alhaji.
Ita rayuwa malam ba za ta yi ba sai ka gagara abokin hamayyarka. A shirye nake na salwantar da tawa rayuwar don ganin na kawo ƙarshen maƙina.
Sanin gobe.